Barka da zuwa Ummu Fadima Multimedia. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban littafin nan namu mai suna Indo Aisha, wanda Nafisat Aliyu Funtuwa Ummu Fadima ta wallafa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a daidai inda Abuwa ‘'yar uwar Indo ta tafi gida da gudu domin kai ƙarar Indo zuwa gurin Gwaggo. Yanzu za mu ɗora insha Allahu. Da gudu Abuwa ta isa gida tana wani irin kuka mai bala'in cin rai. Hankalin Gwaggo a tashe ta zo ta ɗaga ‘'yar tata tana tambayar ta abin da ya faru. Abuwa ta ƙi magana, kuka kawai take yi. Ana haka sai ga su Talatu sun shigo cikin gidan. Gwaggo tana ganin su ta yi wajen su tana tambayar su me ya sami autar tata. Talatu ta ce, ba Indo ba ce muka ganta can tana shashancin ta a bakin rafi? Shine Abuwa ta ce ta yi sauri ta je ta kawo miki ruwan kina jiranta. Shine ta ce ba za ta je ba, ai ba tsoron ki take ji ba. Kuma ta dinga zagin Abuwa, wai har da cewa Abuwa mai ƙirar maza. Kutumar Wata irin ashar Gwaggo take yi tana cewa, wallahi yau sai na ci kaza-kazan uwarta shegiya gantalalliya. Abuwa kuwa ido suka haɗa da ƙawayenta suka yi dariya ba tare da Gwaggo ta gani ba. Talatu da Jummai suka ci gaba da zuga Gwaggo, ita ko ta hau ta zauna daram. Abuwa sai faman kuka take yi, su Gwaggo na lallashinta. Jiki a mace ta shigo gidan tana bin bango. Can ta hango Abuwa kwance jikin Gwaggo. Sai faman shagwaɓa take yi, ita kuma Gwaggo tana aikin lallashi. Abuwa ta fara ganin Indo a rakuɓe ta ce, yauwa Gwaggo, kin ga shegiyar nan ta dawo. Ai Gwaggo jikinta har cira yake yi saboda masifar da ke cinta, dama ya lafiyar giwa bare ta yi hauka. Indo jiki na rawa ta ce, don girman Allah Gwaggo ki yi haƙuri. Wallahi Abuwa ce ta ture ni tulun ya fashe. Wata irin zabura Abuwa ta yi tana cewa, kin dai ji ko Gwaggo? Gwaggo ta ce, bari ni da ita, kin ji 'yar albarka, ke dai kwanta ki huta. Wata irin fusga Gwaggo ta yi wa Indo ta watsar da ita a tsakar gidan nasu. Icce na ci da wuta a jikin shi Gwaggo ta ciro ta ci gaba da dukan Indo da shi. Indo tun tana iya ihu da ƙarfi har sai da muryarta ta daina fita. Sai da iccen nan ya ɓaɓɓalle a jikin Indo tukunna Gwaggo ta ƙyale ta. Lokacin ko motsi mai ƙarfi Indo ba ta iyawa. Indo bata san iya daɗewar da ta yi ba a cikin wannan hali ba, saukar ruwa kawai ta ji a jikinta, da ƙyar ta iya ɗago ido ta kalli ko waye. Abuwa ce tsaye a kanta tana binta da wani mugun kallo, yunƙurawa ta yi ta miƙe da ƙyar tana haɗa hanya ta bi hanyar ɗan akurkinta. Tana gab da shiga ɗakin ta ji Gwaggo ta buga mata wata irin tsawa mai firgitarwa, mai firgitar da mutum. Da sauri ta juyo tana kallon ta. Ba za ki bar kallo na ba da wa'innan shegun idanun naki ba, mayya kawai. Duƙar da kanta Indo ta yi ƙasa da sauri ta bar kallonta. Gwaggo ta ce, da kike ƙoƙarin shigewa ɗakin uban wa zai yi miki wannan aikin? Sumi-sumi Indo ta juya ta ɗauki tsintsiya ta fara shara, tana yi tana nishi, tana gama sharar ta je ta haɗa kwanoni ta wanke. Ta ɗauki tsawon lokaci tana yin aiki kafin ta gama komi, ga zafin rana na dukanta, ga jikinta gaba ɗaya ciwo yake yi mata. Bayan ta gama ta je daidai ƙofar ɗakin Gwaggo, a hankali ta ce, Gwaggo na gama. Gwaggo ta amsa da, kin gama duka? Eh, ta yunƙura za ta tashi ta ji maganar Abuwa tana cewa, Gwaggo ki sa ta ta wanke min kayan da zan sa in je dandali in an jima.
Kin san yau akwai baƙin birni kuma za su zo kallo, kin ga ma ƙila in samu wani ya ce yana so na ko ya kai ni birni. Indo ta juya ta ci gaba da tafiya ta ji ihun Gwaggo tana cewa ki zo ki wanke mata kayanta, ko baki ji me ta ce ba? Indo ta amsa a marairaice, na ji, amma wallahi Gwaggo yunwa nake ji, ki taimaka min da abin da zan ci sannan. Ka ji min shegiyar, to an ƙi a baki abincin sai kin yi wankin. Rabu da ita Gwaggo, baƙin ciki take yi da ni. Gwaggo ta amsa da aiko zai kashe ta kamar yadda ya kashe uwarta Inno. Haka dole Indo ta duƙa ta kwashi kayan ta koma cikin ranar ta wanke su ta yi tana gumi saboda mugunta irin ta Abuwa, har da wankakku ta haɗa mata. Sai yamma liƙis ta gama wankin, kuma har lokacin bata sama ma cikinta komi ba sai ruwa. Gashi sallah ko guda bata samu damar yi ba. Tana gamawa ta yi alwala ta shige ɗakinta da sauri domin yin sallah. Tana idarwa ta fito ta je madafinsu. Wani baƙin busasshen tuwo ne tsabar hucewar da ya yi, miyar ma har ta bushe a jikin shi. Haka Indo ta zauna gefen murhu ta dinga sassaƙar tuwon nan har ya ƙare. Ta wanke hannunta da kwanon ta fito ta ga Gwaggo na ƙirga fura a cikin wata fanteka. Kiranta ta yi ta matsa kusa da ita ta ce ga ta nan ta Murtala 7 ce da 10, kuma wallahi ɗaya in ta ɓace ko kika dawo min da ita jikinki sai ya faɗa miki. To alhamdulillah, za mu dakata a nan sai kuma mun haɗu a kashi na 3 insha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kar ku manta da yin liking ɗinmu. Mun gode.